Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe. A yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta mai da hankalinta kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙoƙarinta na ƙarfafa 'yan wasan baya na tsakiya, inda suka nuna sha'awar su kan ɗan wasa Ronald Araujo da Lenglet, cewar Sky Sports ta Germany. Shugabannin ƙungiyar da kocin ƙungiyar Thomas Tuchel duk suna zawarcin Araujo mai shekara 24, kuma sun fara tattaunawa da ƙungiyar tasa, duk da cewa damar sayan ɗan wasan na Uruguay da alamu ba za a ba su damuwa ba. Ana sa ran ɗan wasan zai amince ya tsawaita kwantiraginsa da Barcelona. A halin yanzu ɗan wasa Lenglet yana zaman aro ne a Aston Villa, amma bai buga wasa ko ɗaya ba a gasar Premier a wannan kakar. Ɗan wasan na Faransa yana cikin jerin 'yan wasan da Bayern Munich ke la'akari da su, amma ba shi da fifiko saboda rashin buga wasa da yake yi a ƙungiyar tasu ta Aston Villa inda yake zaman aro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta kuma kawar da ra'ayin sayan ɗan wasan Fulham João Palhinha mai shekara 28 saboda buƙatar kulob ɗin na London, Arsenal da Liverpool da ke duba ɗan wasan na Portugal. A ƙarshe dai ƙungiyar ta samu sha'awar Martinelli musamman ma daga Manchester United, amma ɗan wasan mai shekaru 18 ya yanke shawarar cewa baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a matsayin aro ko na dindindin. Ƙungiyoyin Saudiya na ci gaba da sha'awar ɗan wasa Robert Lewandowski. Wakilan ɗan wasan gaba na Barcelona Robert Lewandowski na tattaunawa da ƙungiyoyin Saudiya. Fara tattaunawa game da yiwuwar komawa ɗan wasan mai shekaru 35 gasar Saudiya, wanda ɗan wasan yana da sauran kwantiragi da ƙungiyarsa ta Barcelona. Lewandowski ya zaɓi ya ci gaba da taka leda a Barcelona a kakar wasa da ta wuce bayan ya taimaka mata ta lashe kofin La Liga bayan fafatawar da ya yi inda ya ci ƙwallaye 23 yayin da ya taimaka aka ci ƙwallaye 7 a wasanni 34. Sai dai akwai sauran shekaru 2 a kwantiraginsa wanda ba zai ƙare ba har sai kakar shekarar 2026. Bayan ƙungiyoyin da ke gasar Saudiya sun yi nasarar siyan ɗan wasa Karim Benzema kafin su yi ƙasa a gwiwa wajen siyan ɗan wasa Robert Lewandowski da Mohamed Salah na Liverpool. Rahoton ya nuna cewa sha'awarsu tana kan manyan taurarin ƙungiyoyin Turai na shirin sake farfaɗo da kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa idan an buɗe kasuwar musayar 'yan wasa a watan Janairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta ba da aron ɗan wasa Arda Güler ba a watan Janairu. An bayyana cewa Real Madrid ba ta da niyyar rabuwa da ɗan wasa Arda Güler kuma ta baiwa ɗan wasan cikakken goyon baya. Zuwan Arda Güler Real Madrid bai yi daidai ba da yadda ƙungiyar ta tsara kamar yadda take tsammani. Ana sa ran ɗan wasan tsakiyar mai kai hari zai yi tasiri a ƙungiyar ta Spaniya bayan da ya koma daga Fenerbahce a kaka akan euro miliyan 20. Sai dai ya samu cikas sakamakon raunin da ya samu kuma har yanzu bai fara taka leda ba a ƙungiyar. Duk da raunin da ya samu, Real Madrid har yanzu tana tabbacin da yiwuwar Arda Güler kuma za ta yi mutu a kansa wajen bashi lokaci da goyon bayan da yake buƙata don murmurewa daga raunin da ya samu. Ɗan jarida Fabrizio Romano ya ci gaba da cewa ana sa ran Arda Güler zai dawo a ƙarshen watan Disamba ko kuma a farkon shekarar 2024. Dan wasan mai shekaru 18 ya murmure kuma ya sake yin atisaye a ƙungiyar, amma Real Madrid ba ta so ta gaggawa wajen dawo da shi cikin tawagar. Ƙungiyar ta Spaniya za su yi haƙuri kuma su jira Arda Güler ya kasance mai lafiya sosai kafin a gabatar da shi a tawagar ta Real Madrid. Da yiwuwar ɗan wasa Joe Matip ba zai sake buga wa Liverpool wasa ba a wannan kakar, biyo bayan tabbacin da kocin ƙungiyar ya faɗa, Jurgen Klopp ya bayar da kan raunin da ɗan wasan ya samu a gwiwarsa. Ɗan wasan bayan ya shiga wasan da Liverpool ta buga da Fulham a Anfield a ranar Lahadi wanda aka tashi 4-3. Bayan wasan ranar Laraba, Liverpool ta ci Sheffield 2-0. Koci Jurgen Klopp ya tabbatar da cewa ɗan wasan na Kamaru mai shekara 32 ya samu rauni mai muni. Dan wasan bayan na cikin shekararsa ta ƙarshe a kwantiraginsa da Liverpool, sai dai Matip ya koma Liverpool ne daga ƙungiyar Schalke 04 ta Jamus shekara 7 da suka gabata, kuma ya buga mata wasa 201 a duk gasa, ya kuma zira ƙwallaye 11.
Tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.